Muna da 'yan uwa duk a cikin jihar Kano nan. Muna da ma'aikata leburori wanda a ƙarƙashinmu suke cin abinci, masu ƙaramin ƙarfi ne. Muna da ma'aikata, al'umma ce da yawa a ƙarƙashinmu wanda muka ba su aikin yi suke ƙarƙashinmu da shauran al'umma. Ba za mu so haka kawai don buƙatar kanmu mu zo mu jefa al'umma cikin matsala da ƙaƙa na kayi. In mun mutu mu ce wa Allah ne, kuma muna san Allah ya karɓi wannan sana'ar da muke yi, ya zama in mun je gabansa ya zama muna da uzuri. Babu alheri ga duk ɗan adam ɗin da ya ɓoye ko da katan ɗin taliya wai dan gobe ta yi tsada ya sayarwa da mutane.
To yanzu dai To yanzu dai a ranka ya daɗe, daga ƙarshe ba wannan abin duk wato jita-jita ce wadda ake
Wallahi babu albarka. Wallahi ƙarya ce, jita-jita ce wacce ba ta da wani tushe balle makama. Kuma inda wani wanda yake da wata hujja mai ƙarfi, mu muna son ya fito ice ga hujjarsa da aka yi kaza aka yi kaza. Amma a daina wa mutane alƙalanci har ga Allah da san rai ko kawai saboda wani yana jin haushi. Wallahi wannan matsalar ta shafe mu ko muna jin ta ba ma jin daɗi.
To godiya.
Amma da yake ba abu ne a hannunmu ba, ko muna roƙon Allah ya kawo mana sauƙi da yadda Allah wannan abin zai zama tarihi, al'umma za su dawo cikin hayyacinsu. Wannan matsalar Allah zai sa ta zama mana alheri da kankarar zunubai insha Allah.
To godiya muke a karam kallah.
Na gode.